Hana liman yana huɗuba, mai annabi ce ba shi da sallar juma'a. Wanda ko yayi wasa da hannu, ya motsa hannunsa yana sallar, liman yana huɗuba, faqad ne faqad laga, yayi wasa, yayi wargi. Wa man laga, wanda ko yayi wargi, annabi ya ce ne fala juma'a ta lahu, ba shi ba da juma'a. To kai sai ka tashi ba motsa hannu kai ba, gabar ka motsa. Allahu amma cewa wanda ya motsa hannu yayi wasa da hannu bai da yayi wargi, wanda yayi wargi bai da juma'a. Kai kuma ka tashi ba kana sallah, kai miƙe, kai ruku'u, kai magana, kai kaza, kai kaza, bayan annabi ya hana. Ku ji tsoron Allah, ku zama tsoron mutane akan wannan, dan kawai ku saba da mutane, kawai dan a saba da musulmi, kawai sai a ɗora wannan. Wallahi kawai dan a saba wa musulmi ne kawai. Ga yadda addinin musulunci yake, dan a saba wata fahimta, wani hadisi da wani ya riko, kawai sai ce dole sai mutane sun aiki da shi, sai a ɗora mutane akan wannan gurguwar abu. Ko duk kuna rusa wa mutane addinin su, kuna rusa wa mutane ibadar su. Kana rubin Imam Malik bai san fiqhun ba ne ba? Ko Abu Zaid Qayrawan zaka ce jahili ne, bai gane fiqhun ba ne? A daina rusa mutane addini dan kawai kana kin aqidan wani, kawai sai ku rusa mutane, ku ɗora su akan ƙarya da abin da ba daidai ba. In liman yana huɗu ba, annabi ce kar ka motsa hannunka, kar kai magana. In ka motsa ko kai magana ko haka kai wa ya fice da wani, annabi ce baka da juma'a. Ko wani yana zuga ka tashi kai sallah. Wallahi ku daina, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, ku gaya mutane gaskiya. Lubbin addini shine fiqh. Kisa ba sa karanta fiqh saboda zai tona asirin aqidar da ake ba daidai ba ne, san zuciyar wasu ce kawai. Allah ya ganar da mu. Saboda haka babu sallar juma'a dai a nan ya takaita, za mu shiga salatul khawf. Dan Allah, dan Allah mutane a tsaya a fahimci addini, a tsaya a fahimci addini dan Allah, a fahimci addini dan Allah, a daina ɗora mutane akan son zuciya. Abin da ya zo a addinance to a gaya wa mutane yadda suke dan su samu cikakkiyar ibada da addini. Ka je in ana sallar juma'a a baya, ina gaya ma 1950 ɗin nan ko 1940 something wani abu, idan liman yana huɗuba, keken mutum ba zai daga inda ya je huɗuban liman daga nan ya tsaya. Amma saboda jahilci da mutane suke da shi ma, sanda ake sallar juma'a sannan mutane suke surutu, suke hayaniya. Wani ba ana huɗuba zai ci kai mu wai huɗu wannan da Allah liman ya tsawaita mana da Allah, wallahi huɗuban nan ta yi tsayi, kai da Allah zo mu sanfi kawai zai za. Wani ko yana towa da ya ga inuwa nan zai laɓe, ba ana ta hira, ana ta abin da aka ga dama, saboda kun nasabta wa mutane huɗu ba ta da amfani.